Assalamu alaikum. To, duk wanda Sidransa baya buɗewa, ga yadda zai yi. Insha Allahu, in dai ka bi ta wannan hanyar, za ka buɗe Sidranka ka ci gaba da activities kamar yadda aka saba. So idan ka buɗe Sidra ɗinka kamar haka, so dama kun san zai kai ka cikin browser ne, ko da a app ka buɗe, to sai ka je ka yi downloading sabon application ɗinsu a cikin Chrome browser ko Edge, wacce dai kake amfani da ita. So a sama za ku ga akwai wajen wato ɗige-ɗigen nan guda uku ɗin nan, so a nan za ka taɓa shi. So nan gurin kenan, nan za ka taɓa. So in ka taɓa shi, za ka ga gurin da za ka yi downloading, sai ka je ka yi downloading. Ok, to ta app ɗin na shiga kenan. So in ka shiga ta app ba zai ba gaskiya, sai ka shiga ta cikin browser. Bari na koma na shiga na buɗe ta browser. So kun gani na shigo cikin Chrome ɗina, gashi nan na yi searching na Sidra Chain, gashi nan na buɗe shi. Kun ga exactly kamar dai na app ɗin ne, gashi nan na buɗe shi a browser ta Chrome. To yanzu zan taɓa saman nan wajen ɗige-ɗigen nan guda uku, gashi nan zan taɓa shi. To nan gurin. So in ka taɓa shi kamar haka, za ka ga ga icon nan na downloading. So kawai sai kai downloading. Za ka ga kamar dai home page ɗin kai downloading, so amma akwai ɗan mini app ɗin nasu, za ka ga ka yi downloading ɗinsa. So in ka taɓa haka, so za ka ga ka yi downloading ɗinsa. In ma baka ga ya sauka ba, sai ka zo ka taɓa wajen, ka ƙara taɓawa, sai ka shiga wajen download, sai ka taɓa. So kun gan shi nan ya nuna ya riga ya yi downloading da na ƙara taɓawa. So bari na taɓa, ƙara taɓa gurin, za ku ga na shigo wajen folder ɗin nan ta download, sai ka zo ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, za ka ga app ɗin ya sauka. Kun gan shi a nan? Ga shi nan za ku ga an rubuta Sidra Chain. So nan gurin za ka zo sai ka taɓa, sai ka installing ɗinsa akan wayarka. So yana ba da matsala wani lokacin, zai ta sa maka offline, kai ta yi, kai ta yi har sai ya yi. So in yayi, za ka ga ya buɗe maka, za ka ga sun ce ka sa email ɗinka su tura maka notification, kawai sai ka sa sai ka buɗe. Kun gan shi nan, gashi nan na buɗe shi. Bari mu shiga wajen wallet mu ga, dan na san kowa hankalinsa yana kan wallet saboda mun rasa coins ɗinmu. So kai, Sidran nan yana ba da wahala har yanzu wallahi. So gashi nan ya ƙara taɓa min na sign in, gashi nan zan taɓa allow, gashi nan na taɓa allow, na ƙara taɓawa. So ya ƙara da ni wajen dashboard. So ni kuma so nake na shiga cikin wallet na duba na gani ko zan ga kayayyaki na na wallet. So ga ledger nan, ita ma bata buɗe gaba ɗaya ba. Ok, nan ga shi nan wannan ledger ta buɗe. So bari dai na yi ƙoƙari wajen wallet ɗin nan ya buɗe. Yawwa, ga shi nan wallet ɗin ya buɗe. Yana ba da wahala sosai, sai ka tayi ka tayi sannan zai buɗe maka. So idan ya nuna maka haka, za ku ga ban ga komai ba a ciki. So ko da baka ga coins ɗinka ba, ka taɓa nan da aka rubuta, inda aka rubuta "move all my coins" ɗin nan. To in dai kana da coins, ka riga ka tara shi kuma ka yi connecting na MetaMask ɗinka ko wata custodian wallet ɗinka, so za su tura maka coins ɗinka automatically in dai ka taɓa. Kawai sai ka je ka duba cikin email ɗinka, za ka ga sun maka mail, kawai sai ka je ka gan shi a cikin MetaMask ɗinka ko True Wallet ɗinka, duk dai wacce ka sa, ko Trust Wallet ɗinka kai. So a can za ka je ka duba ka gani. So wannan dai shine a taƙaice yadda za ku sauke sabon application ɗin da ake shiga Sidra da shi. In kuka sauke shi, sai ku zo ku duba, sai ku ga wajen coins ɗinku idan akwai a wallet, sai ku moving ɗinsa ya koma cikin external wallet ɗinku da kuka sa. So gashi nan na zo nan wajen claiming ne nake so na gwada yi. Shi ma dai yana ta sa "continue with KYC first". So bari na ƙara taɓawa. Wallahi har yanzu abun nan bai zama stable ba, yana bada wahala sosai. So kun ga ya buɗe min, ga wajen claiming nan. So bari na taɓa na gani ko claiming ɗin zai yi. Tunda aka fara abun nan fa, aka shiga tsilla-tsallen nan, sau ɗaya na yi claiming suka bar ni na yi. To bari na ƙara gwadawa na ga ko zai yi yanzu. So bari na kuma wai na dawo wajen wallet ɗin nan, bari na ƙara taɓa wajen claiming ɗin. So ga shi nan claiming ɗin nan ya ƙi wallahi. So wannan dai shine a taƙaice yadda za ku bi. Allah ya sa mu dace.